Tofa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Yusuf Nasiru Gawuna tare da Rabi'u Musa Kwankwaso bayan sun koma sabuwar jam'iyya ta ADC. Idan ba ku manta ba, cikin dai wannan sati waɗannan mutane guda biyu suka haɗa kai inda suka koma jam'iyyar da Atiku Abubakar yake ciki da kuma Peter Obi da Nasiru El-Rufa'i, domin dai su samu a zaɓen shekara ta 2007 su kada mulkin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai wasu da dama suna gani wannan haɗaka da 'yan siyasa suka yi lallai ba za su iya kada shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba, tunda ana ganin yanzu hawansa ne na farko kuma yana son lallai sai ya yi hawa na biyu, wanda kowa ya san sanin kansa ne a ƙasar nan tamu Najeriya, matuƙar har aka riga aka zaɓe ka sau ɗaya, to an riga an samu ƙaton kuskure, ko ka yi abu mai kyau a mulkinka ko kuma ka yi mara kyau, to lallai fa dole sai ka cika wannan shekaru 4 matuƙar kana raye kuma matuƙar kana da niyyar haka. To amma kuma a wannan karon wa'innan manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan sun haɗa kansu guri guda, inda suke gani a wancan zaɓen da ya gabata irin ƙuri'un da suka samu, da sun haɗa kansu guri guda, to lallai da yanzu ɗayansu shine yake wannan mulki, da kan shi Bola Ahmed Tinubu ma bai samu wannan nasara ba. To amma wannan karan shi yasa suka ce yanzu wayannan masoya nasu, to lalle in sun dai ba su gudunmawa kamar yadda suka ba su a wancan zaɓe, suna ganin in Allah ya so yarda su ne za su karɓi wannan ƙasa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sai dai ya ƙara fitowa wata takara a gaba. In Allah ya sa talakawa sun ƙara zaɓarsa shikenan, in kuma talakawa ba su zaɓe shi ba to shikenan, sai dai ya yi haƙuri kamar yadda kowa yake haƙuri. A koda wani lokaci ita dai rayuwa, in dai kana da rai to lallai kana sa ran za ka samu, wanda kuma ya riga ya mutu to lallai sai dai in an tuna da shi a mishi addu'a. Abin da ya kamata kenan ko da wani lokaci a dinga yi. Su dai wayannan 'yan siyasa tun daga kan Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma kowa san cewar shi dama a zahiri jihar Kano lallai in dai za a yi zaɓe ko na gwamna ne ko na shugaban ƙasa, to lallai yana da magoya bayan da cewar lallai shi zai iya kawo Kano. Sannan shi kuma Peter Obi kaga zai iya kawo Lagos, sannan kuma shi Atiku Abubakar zai iya kawo jihar Adamawa, tunda suna da yawa wayannan manya-manyan 'yan siyasan. To lallai yadda suke wannan ku haɗaka, kowane ɗan jiha ɗan jihar su lallai ya ci jihar su, to in Allah ya so da za su kada wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, domin kowa san cewar wannan zaɓen da ya wuce lallai Bola Ahmed Tinubu Yarbawa ba su zaɓe shi ba, tunda a jihar sa ya faɗi kuma mugun kai aka yi mai a jihar sa. To amma kuma yanzu idan aka ce wannan haɗakan lallai ya tabbata kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya tsoho marigayi Muhammadu Buhari ya yi ya kada PDP, to lallai ina gani wayannan haɗaka da su Nasiru El-Rufai suka yi za su kada wannan jam'iyya ta APC. Duk da dai shi dama Nasiru El-Rufai tsohon ɗan jam'iyyar APC ne, kuma su ne jigajigai wanda suka kafa wannan jam'iyyar. To amma abin da yasa yanzu yake so ya kai ya lalata wannan jam'iyyar, saboda lallai bai samu komai a cikin wannan mulkin da ake kai ba. Iya abin da ya mora shine lokacin da aka zaɓe shi a gwamnan Kaduna ya yi shekara 8. Yanzu kuma bacin ya gama wannan shekaru 8 ya tsaya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu mulki, inda shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya nuna cewa lalle in Allah ya so da zai saka mai da abun alkhairi, zai bashi minista. To amma kuma sai ya zamanto ba bashi wannan minista ba. Shi kuma Nasir El Rufai sai ran shi ya ɓaci, ya ce to tunda wannan mulki shi ma tsohon gwamna ne, kuma duk wani abu da mulki ke tafiya ya riga ya sani, babu wani abu da za a ɓoye masa, in karatun boko ne ya sani, in na addini ne ya sani. To don haka ba wani ɓoye-ɓoye, inda ya fito sai fara tona ma shugabannin ƙasar nan asiri. To ganin haka kuma su kuma jami'an hukumar DSS suka ce lalle hakan bai kamata ba a ce a matsayinka na tsohon gwamna wanda ya kamata a ce ka fi kowa kiyaye doka, amma sai zamanto kuma kai baka kiyaye doka, sai ka face da faɗin albarkacin baki, ka zo kuma kana zagin shugaba. To wannan fa ba za a yarda da shi ba. To dalilin da yasa kenan jami'an hukumar DSS suka kama shi tun kafin a fara watan azumin Ramadana, yanzu kusan wata 2 kenan. Har yanzu Nasir El Rufai yana garkame, wanda har yanzu ba san takamaiman ranar da za a saki wannan bawan Allah ba.
Sai dai lauyoyinsa sun yi su tabbatar da sun ga an ba da belin Nasiru El Rufa'i, amma kuma kotun Najeriya ta ce har yanzu ba ta sa ranar da za ta bayar belinsa ba, wanda a jiya ne aka yi zaman kotun, wanda yanzu haka lallai an ɗaga sai 14 ga wannan wata na Afrilu da muke ciki, sannan za a je a ci gaba da sauraron ƙara. In kotu ta duba ta ga akwai yiwuwar ta ba da belinsa, ta ba da belinsa, in kuma ta ga babu dama ba da beli, haka za a ci gaba da tsare shi gidan yari. Wanda kuma kun ga sakamakon da Bola Ahmed Tinubu ya mishi kenan. Dama haka yake ko da wani lokaci shi ɗan Najeriya idan ka gan shi a cikin rana ka jawo shi ya dawo inuwa, to a sakamakon da zai ma shine ya ɗauke ka ya mai da kai cikin rana. Domin shi yanzu kanshi Nasiru El Rufa'i da Allah ya san cewar idan ya zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsaya mishi, haka za ta faru da shi. Ni na tabbatar ba zai tsaya mai ba, kuma duk yadda zai iya kare shi sai yayi. Domin shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, idan kun lura, ya yi abubuwa da dama wanda za su kada wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, amma kuma ikon Allah bai ta faɗi ba, tunda lokacin da ya san za a yi wannan zaɓe ya ƙirƙiro wani abu na canjin kuɗi da sauran wasu abubuwa wanda ya san cewar talakawa za su ƙara tsanar shi da kuma shi da wanda yake son ya gaje shi. Amma kuma da yake abin na Allah ne, Bola Ahmed Tinubu ya zo ya samu nasara. Kuma kwanakin baya, saboda irin wannan tsananin da ake fama da shi a ƙasar nan tamu Najeriya, haka malamai suka ƙungiya inda suka je wajen shugaban ƙasa suka same shi cewa lalle talakawa suna cikin tsanani, a za mu a fito da wata hanya wanda za a sassauta mu talakawa. Amma shugaban ƙasa ce lalle wannan kujera da ya hau ba fa zaɓen shi aka yi dan Allah ba, yi amfani da ƙarfin dukiya ne in ka zaɓe shi. To don haka kaga yanzu sai abin da ya ga dama. Amma kuma duk da haka kaga har yanzu akwai malaman addini wanda suke fitowa suke ci gaba tallata shi, irin su Shaka Yahaya Jingir, inda suke cewa ma duk wanda lalle bai fito ya zaɓe wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ba, to lalle ba musulmai ne ba. Duk da dai a kafafen sada zumunta an ga wasu da dama sun fito sun mai da martani, inda suka ce shi kanshi da ya fito ya faɗi wannan maganar, shi ma in ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba musulmi ne ba, tunda wannan magana ce irin ta jahilai ya fito ya faɗa. Domin shi addinin musulunci babu inda aka ce lallai dan kana da ra'ayi kaza ni ma sai ya zama to ra'ayina, babu inda aka ce kuma ko da a dokar ƙasa ne dan kana son wane kuma ni ma dole sai na so shi. A'a, kowa da ikon ya ra'ayinsa. Shi yasa kake gani ko jam'iyyun siyasan ba ɗaya ne ba, sannan 'yan takarar gwamna ba ɗaya ne ba, 'yan shugaban takarar shugaban ƙasa ga su nan kala kala, 'yan majalisa ga su nan kala kala, 'yan sanda ga su nan daban-daban, sojoji ga su nan su ma kala kala, akwai sojan ruwa, akwai sojan ƙasa, akwai sojan sama, duk ga su nan. Kaga kowa da ra'ayinsa kenan. To amma ka fito a matsayinka na malamin addini wanda jama'a da dama suke ganin mutuncinka, suke ganin darajarka, ka fito ka nuna cewa wai dan ba a zaɓi wani shugaba ba kai wanda kake ra'ayi, wai ka ce mutumin ba musulmi ne ba ne ba. Wannan lalle ba ƙaramin kuskure ba ƙaramin kuskure ba ne ba. A wani zai baka mamaki, shi dai Shakka Yahaya Jingir dama yana daga cikin wanda suka tallata wannan gwamnatin tun farko farkonta har ta samu ta kafu, wanda kuma yanzu shi yana daga cikin wanda za su tallata ta domin ta wuce karo na biyu. Kuma ba wani abu yake buƙata ba, shine kuɗi, wanda da dama jama'a sun fito suna bai da mashi martani cewa duk wani kuɗi da yake tunanin zai samu, in dai duk zamanin da ya a duniya kusan shekaru 100 bai tara kuɗi ba, to yanzu fa shekarun da suka rage masa a duniya lalle ba su kai shekarun da ya a baya ba, wanda kuma lalle ba shine zai sa tara kuɗi ba. Sai dai ko da wani lokaci mutane mafi yawanci ba sa gode ma Allah. In ba don haka ba, Shaka Yahaya Jingir yanzu ya kamata lalle a ce ya miƙa lamarinsa ga Allah ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ina tabbatar maka shigowar Rabiu Musa Kwankwaso shine kaga aka sake lale da ana ganin ba za mu kai labari ba. Shi Obi yana da ƙuri'u miliyan 6, Atiku yana da ƙuri'u miliyan 6 da kusan 700, miliyan 7, Rabiu Musa Kwankwaso yana da miliyan 2. Sai suka yi lissafin su na ganin cewa ai idan ka je zaɓe a wannan tafiya ba za su kai ga nasara ba. Shine duk kaga ake waɗannan abubuwa.
Kamar amma mun gabatar mata da wannan zargin ita hukumar INEC, abinda ta ce shine dama tana ba ku jam'iyyun siyasa shawara ku dinga gyara gidanku. Yanzu shari'o'i ne daga cikin gida na ADC suka kai ku ga wannan yanayi har ta biyayya ga umarnin kotu wanda ya sa ma ta cire ku gaba ɗaya.
Suna laɓewa ne da guzuma don su harbi karsana. Ina tabbatar maka dukkan waɗannan abubuwan an yi su ne a rumfar gwamnatin. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, 'yan ƙasa ma sun yi ƙorafi ga wannan sabon shugaban hukuma na INEC cewa ya taho ne tamkar lauje cikin naɗi, bai da gaskiya, bai ma san gaskiya ba, ya muzanta wasu sassa na ƙasar nan lokacin da yake aiki a jami'a, ya yi munanan kalamai game da sashe da ma suka shafi addini. An yi korafi a kansa, an yi maganganu a kansa, an ce a canja shi, an ki.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Dr. Ladan Salihu, Ɗaya daga cikin jami'ai a kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar ADC ta ƙasa. A Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka, Malam Zaharaddin.
Ya kuka ji da wannan mataki na INEC?
Wato, Zaharaddin, ana zaton wuta ne a makera, ko in ce ana zaton wuta a murhu sai aka tadda ita a makera. Wannan abu bai zo mana da wani mamaki ba in ka dubi salon da kuma takun saƙa da ake yi da wannan gwamnati da demokuraɗiyya ɓangare guda da kuma 'yan adawa a wani sashen. Saboda dukkan abin da gwamnatin nan ta ginu a kai ta yi kuma shimfiɗa a kai shine yaya za ta yi ta daƙile demokradiyya, yaya za ta yi ta murƙushe 'yan adawa, yaya za a yi ta yi kace-kace da jam'iyyu da suke adawa da ita. Kuma wannan mummunar guguwa ce ba ma ga Najeriya kaɗai ba, a'a, ga dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka, saboda Afirka ai Najeriya take kallo a matsayin ƙasar da tafi yawan jama'a, a matsayin ƙasar da take da jinjina a tafiyar dimokuraɗiyya. Kuma an yi waɗannan abubuwa ne don a tabbatar da cewa an kawo wani mummunan tsari na mulki wanda yake shi shugaba Tinubu da jam'iyyarsa ta APC za su ci karensu ba babbaka, kamar tamkar mulkin mallaka na jam'iyya guda ɗaya.
Hukumar INEC ta shaidawa DCL cewa wannan mataki na cire ɓangaren David Mark daga cikin bayananta mataki ne saboda umarni ne, biyayya ta yi ga kotu. Me laifi tunda ta ce kotu ta yi ma biyayya?
Wallahi dukkan wannan abin zuƙi ta mallauci. Saboda me? Saboda ai INEC tana nan a lokacin da aka yi taron da ya kawo David Mark. Tana nan kuma da jami'anta aka yi wannan abin baro-baro a gabanta. Bayan an kammala wannan, ita kotu abin da ta ce shine an shigo da wani sashe na ƙara wanda yake tuhumar ko ƙalubalantar shugabancin David Mark. Ba a ma saurari wannan ƙarar ba, aka ba da wani ɗan jingina, shine sai jam'iyyar ta kai ƙara a kotun ɗaukaka ƙara na tarayya, Federal High Court. Ta ce wannan abin da kotu na ƙasa ta yi ba daidai ba. Kotun ɗaukaka ƙara na tarayya a Abuja ta ce a koma kotun ƙasa ta sake duba wannan shari'a. Kotu bata ce a saukar da David Mark ba. To amma da yake ana tafiya ne, wato muna cikin hali na ƙaƙanikayi, gaba zaki baya siyaki, sai aka ɗauko abin da aka ga za a iya jingina wannan manufa da ita aka al'umma. Kuma mun samu labari ba wai yau ɗin nan ba, a'a, tun jiya muka samu labarai, muka samu mutane da suka yi mana kuskus cewa ga abin da gwamnati take tanadin yi da jam'iyyar APC da hukumar INEC. Ita hukumar INEC yanzu ta zama kamar tamkar allo ne wa jam'iyyar APC da gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. An ɗauke jami'an tsaro, an ɗauke gwamnati kacokan, gwamnati ce ta jinsinsa da waɗanda suke 'yan baranda nasa da 'yan amshin
Amma Dr. Ladan, abin da wani zai mamaki shine kuna ta alakanta gwamnatin Tinubu da abin da ya samu jam'iyyar nan taku ta ADC saboda INEC ta cire ku. Ita gwamnatin Tinubu, wani zai ce koko su kansu gwamnatin za su ce ba ruwansu da abin da ya shafi harkar zaɓe, hukumar zaɓe ta ce ta yi umarni, ta wato ta biyayya ga umarnin kotu, shikenan abin da ya shafi.
Wallahi akwai ruwarsu, Zaharaddin, ba ma ruwa ba, akwai ruwarsu, akwai tsakinsu. Akwai dukkan abin da ka sani na almundahana na wato tafka rashin gaskiya a cikin wani al'amari. Ita hukumar zaɓe ai kamar wacce take mai hura wusur ne a wajen ƙwallo, ba ta da wani ɓangare, inda ta ga ba a yi daidai ba kawai ta tsawatar. Amma sai gashi wannan hukumar yanzu ta zama kamar tamkar 'yar anshin shata.
Amma mun gabatar mata da wannan zargin ita hukumar INEC, abinda ta ce shine dama tana ba ku jam'iyyun siyasa shawara ku dinga gyara gidanku, yanzu shari'o'i ne daga cikin gida na ADC suka kai ku ga wannan yanayi har ta biyayya ga umarnin kotu wanda ya sa ma ta cire ku gaba ɗaya.
Suna laɓewa ne da guzuma don su harbi karsana. Ina tabbatar maka dukkan waɗannan abubuwan an yi su ne a rumfar gwamnatin APC a ƙarƙashin wato oda da umarni na shugaban jam'iyyar da shugaban ƙasar, kuma ba a yi su bisa ƙa'ida ba. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, 'yan ƙasa ma sun yi ƙorafi ga wannan sabon shugaban hukuma.